Yana cewa daga tasirin yawan salati ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama akwai waɗannan abubuwan da ke tafe: tarayya da mala'iku a cikin ibada, samun salati daga Allah jalla wa azza, ɗaukaka darajar bawa har sau 10, za a rubuta wa bawa hasana 10, za a share masa zunubai guda 10, samun ceto a ranar mahashar, amintuwa daga firgici da tsoro a ranar mahashar, samun ilimi mai nagarta a duniya har zuwa ranar mahashar, samun kyakkyawa kuma tsabtataccen tunani, samun aminci daga azabar kabari, samun cikakken haske akan siraɗi, samun kuɓuta daga jafa'i da wauta, samun kuɓuta daga dukkan salo da damuwa da nau'o'i na bakin ciki, samun biyan bukatu daga Allah, komai girman buƙata kuma komai tudunta. Mu zama, ya Allah, ka sanya mu mu zama masu zuba zunzurutun zallan salati ga annabin kaɗan gatanka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, dukkan wanda ya taimaka wajen yaɗa wannan saƙo, ka gafarta masa shi da iyayensa. Allah, ka yaye masa dukkan damuwarsa. Allah, ka biya masa dukkan bukatunsa.